أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya. Marasa lafiyar mu duk inda suke, Ubangiji Allah ya ba su lafiya. Allah ya zauna mana da ƙasar mu lafiya da ƙaruwa arziki. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa min kulli da'in illa sam. 'Yan uwa masu albarka, a ci gaba da yi mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, ku yi liking da sharing. Insha Allah za ku riƙa samun sabbin shirye-shiryen masu albarka a wannan tasha taku mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta wannan namba, wato 08038957488, 08038957488, ko kuma ku tuntuɓe mu kai tsaye a nambar mu ta WhatsApp, wato 09062176153, 09062176153, ko kuma ku zo kai tsaye, muna nan Kano State a Tarauni Local Government, kasuwar Tarauni, kusa da Laila Store. Insha Allah za ku zo ku same mu ku yi bayani, za mu ba ku cikakken lokacin da za ku yi bayani abin da ke damun ku, mu ba ku shawarwari, idan kuma da hali mu haɗa muku da magani. 'Yan uwa masu albarka, maudu'in istimna'i yana da faɗin gaske, amma za mun ɗan taƙaita mu sarara mu ɗauko kuma wani ɓangare daban sakamakon abubuwan suna da yawa. Wannan ma ɓangare da za mu ɗauko shi ma yana da alaƙa da wannan istimna'in, amma yanzu kai tsaye za mu yi magana akan abin da ya shafi wato sanyi. Insha Allah za mu yi magana akan abin da ya shafi sanyi, alburudul jinsi inda rijal, wato matsalar sanyi a wajen maza, a aradihi, abubuwan da suke bijirowa mai sanyi, wa asbabi, da kuma dalilan da suke haddasa sanyi, wa turqu ilaj, da kuma hanyar da za a bi a warke. Na farko, me ake nufi da burud jinsi? Ma huwa al-burud jinsi? Min al-mashakil sha'i'a allati ta'akkuru safwal alaqat az-zawjiyya, yana daga matsalolin da maza suke fuskanta abin da ya shafi alaƙar auratayya ko alaƙar kusantar juna, wato ta saduwa. Anna zawjaha la yarghabu biha, zaka samu namiji baya kwaɗayin kusantar iyalinsa sakamakon wannan matsala ta sanyi. Aw annahu yamilu ila imra'atin, ko kuma wani lokacin zai ga ya karkata zuwa wata matar gaira wacce ba matarsa ba. Wato in yana da mata biyu kaga ya karkata, kuma in yi mata ɗaya ce ga yana sha'awar ya ƙara aure a tare da kuma baya iya biya wa ta gida ma buƙatarta. Duna an ta'alama anna hunaka sabul mardi, ba tare da ya san cewa akwai wata matsala ta rashin lafiya ba wara a zalika, bayan haka. Wa bittali takasur khilafati bainahuma, zaka iya samu an samu kuma saɓani tsakani, domin mace in ba a biya mata da buƙatar ta take buƙata, sai ga ana samun mai matsala. Liza qararna al-yawm, shi yasa muka tabbatar yau an natahaddasa an burud jinsi inda rijal, za mu tattauna akan matsalolin sanyi a wajen maza, wa aradi, da kuma abubuwan da suke bijirowa sanyi na wa mutum, wa asbabi, da kuma dalilin da ke haddasa wannan sanyi, wa turqut ta'amul ma'ahu, da kuma hanyar da mutum zai bi yayi mu'amala da wannan mai matsalar sanyi, wa kazalika ilaju. Haka nan a ƙarshe za mu ba da magani insha Allah. Faqat kullu ma alayka fa'alahu, duk abin da kake da shi ka aikata, wa mutabi'atul qira'ati fi taliya. Idan kuka biyo mu a hankali, insha Allah za mu yi bayani akan abin da ya shafi matsalolin sanyi. Akhta'u yatarakabaha ar-rijal wan nisa asna'u alaqatul jinsi, akwai kurakuran da wato maza da mata suke fuskanta wato lokacin da suke kusantar junansu. Nan sahabi ta jannuba, za mu nisanci, za mu yi nasiha domin 'yan uwa masu albarka maza da mata su nisanci wa'annan matsalolin. Na farko, ma huwa al-burud jinsi inda rijal? Me sanyi a wajen maza? Idan an ce burud, me ake nufi da sanyi? Yumkin na ta'arif burud jinsi, za mu iya yiwa mu yi definition of wato burud jinsi inda rijal bi shakalin basir ila ghaya. A taƙaice za mu yi bayani akan abin da ake nufi da sanyi. Fa hiya ibarata an inda aw naqasar ragabatir rijal, wato Ana ɗaukar da an ce sanyi ana nufin kamar rashin sha'awa ta ɗa namiji fi alaƙatul jinsiyya, a lokacin da yake son yake za su yi alaƙa, wato za su yi wato kusanci junansu. Wa kazalika adami istimta'ihi bil alaqatil hamima, ta yadda kuma mata take jin me ba ta jin daɗin wato alaƙa da shi, abin da ya shafi wannan zamantakewa ta saduwar aure ma'a zaujati, tare da matarsa. Ga namiji in ya zo wajen matarsa, wani ana fara wasanni za ga ya kawo, wani kuma yana kusanta iyalinsa zai kawo. Aw wusul nishwatul marghuba, ko kuma ya zamanto ya rasa kwata-kwata, baya jin sha'awa ya mace. Kaga yana ta neman, yana ta ɗauke magani a cewa to maganin sanyi gaskiya daban yake. Yan uwa masu albarka, sai abin da ya shafi bambanci tsakanin sanyi da kuma raunin azzakari, mazakuta. Me bambanci? Mal farqu bainar burur jinsi wa da'aful jinsi. Me bambanci tsakanin wato sanyi na mara, sanyin jiki, sanyin da ake ɗauka infection, wato toilet infection ko gonorrhea, da kuma raunin mazakuta, al'aura? Tahaddasna fi sabiq, a baya in masu karatu ko masu kallon mu suna bibiyar baya, mun yi program da yawa akan abin da ya shafi wato sanyi. Anna da'afil jinsi inda rijal, lalle rauni shi ma mun yi bayani akan raunin maza a wajen rauni a wajen maza, shi ma in Allah nan gaba za mu ƙara maimaita domin dan ku ake, yan uwa masu albarka. Wa kadhalika tariqatut ta'amul, haka nan kuma hanyar da mutum zai bi mu'amala da wanda yake da wannan matsala. Wa kawun an al-burud wa da'af jinsi, kasancewar sanyi wato infection da kuma rauni na azzakari min mashakil sha'i'a, yana daga matsaloli wanda suke mai ake rushing ɗinsu, ko kuma da yawan mutane kusan 95% maza suna ɗauke da wannan matsala ta sanyi, haka ma mata. Allati tusibu rijal, wa take samun maza. Lidha alayka an ta'rifu al-farq bainahuma, da haka ya zama wajibi yan uwa masu albarka mu san mu iya gane bambanci tsakanin sanyi da kuma raunin mazakuta. Fa bisa da kama zakarna an al jinsi, a warware lalle kamar yadda muka yi bayani a baya, lalle shi sanyi na infection huwa na ƙasar ragabatar rijala la alaƙatar jinsiya, wato tawaya ta rashin kwaɗayin saduwa da iyali. Wa fi la yuqbalu ar-rajulu bi ayyi shakalin alaqatil hamima, ta yadda namiji baya iya ɗaukar wani dogon zango na kusanta iyalinsa. Amma da'aful jinsi, amma raunin mazakuta, fa huwa la ya'tamidu ala ragabatir rajuli, baya dogara ne a bisa menene kwaɗayin namiji na saduwar, bal anna zawja fihi yargabu, a'a, ita mata ce ya kamata ta yi wannan kwaɗayin fi alaƙatul jinsi, alaƙar da lokacin saduwa, walakin na la yastadu itmamaha, sai dai kuma yana tana kwaɗayin amma mijin baya da iko da zai cika mata wannan kwaɗayin nata. Sai kuma abin da ya shafi asbabul burud jinsi, wa'inda dalilai ne suke haddasa wato sanyi. Al aksil adid min al mashakil jinsiya, mafi akasin wato abubuwan da suke bujiro mai sanyi shine mai min al mashakil jinsiya, daga matsalolin na jinsi, yartabi al jinsi, yana haɗe da mai sanyi inda rijal, a wajen maza, bi shakalin kabirin, da yanayi mai girma, bi asbabin nafsiyya, akwai matsala ta ƙwaƙwalwa, fi maqamil awwal, shine mataki na farko. Summa al asbabul jasadiyya, sannan kuma matsaloli na jiki. Alif, mashakilin nafsiyya, akwai matsaloli na ƙwaƙwalwa, wara'i burujinsi, wanda suke biyo matsalar sanyi inda rijala, a wajen maza. Na farko akwai qalqul muzmin wa shu'ur bil ihdad, bi ma'ana mutum ya samu wata tawaya a kwakwalwarsa. Na biyu akwai athar ma ba'da samit khasa idza ta'arrada bi safri li halat itlal aw tashid jinsi, mutum idan ya samu wata matsala abin da ya shafi mazakuta, ta shi ma yana haddasa wannan matsala. Sai ba mashakil jasadiyya wa ra'il jinsi, wato matsalolin jiki wanda suke biyo bayan sanyi, infection a wajen 'ya'ya maza. Na farko ta'athirin salbi da ba'd al-adawiyyati, mutum ya riga ya tasirantu da shan ƙwaya. Duk lokacin za ka kusanci iyali sai ka je ka ɗauki ƙwaya, to ita kuma wannan ƙwayar za ka ji daɗi amma kuma nan gaba za ta maka illa.
Min shiɗata domin ka samu nishaɗin jikinka. Ta'aɗi mukhaddarat, wani lokacin kuma za a ga mutane suna yawan shaye-shayen ƙwayoyi, su wiwi, su giya da sauransu, shi ma wannan illa ce sosai. Sai na uku, amradul kulli, wato matsala ta menene? Ƙoda. Sai na huɗu, inkifadun nasba, wato rauni ko ƙasa da nasba harmonin zukuru, bi ma'ana wasu ƙwayoyin halittar ɗa namiji ya rasa a jikinsa. Sai na uku ko na huɗu shine a'arad, wato abubuwan da suke bujurwa mai matsalar sanyi. Ma huwa a'radul burud jinsi inda rijal? Wa'inne matsaloli ne namiji yake haɗuwa da su yayin da ya tsinci kansa a wannan matsala ta wannan? Yumkin na bi ba iktishafi ma za iza ka zawjuka, zai iya yiwuwa mu yi bincike abin da ya shafi matsalar namiji yu'ani min mushkilatul burud jinsi, idan ya kawo kuka cewa yana da matsalar sanyi. Iza wajadta a'rada taliya, idan har mutum ya samu ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da za mu karanta baya nan gaba. Imtina ya an alaƙatul hamima fatratul ɗawila, mutum ya zamanto baya iya ɗaukar dogon zango a yayin da yake saduwa da iyalinsa, to gaskiya alama ce ta cewa yana ɗauke da wannan sanyi. Duna wujudi sababin wadi, ba tare da ya san wani dalili a ƙarara ba. Na biyu, adami wusul zauji ila nashwar jinsiya, rashin mutum namiji kaga ya ci ya ƙoshi amma baya sha'awar kusantar iyalinsa. Khilal alaƙatul hamima, lokacin da yake kusantar iyalinsa baya jin komai, shi ma wannan alama ce da cewa lalle yana ɗauke da wannan sanyi. Sai na uku, adami qudratir rajul ala ihfaza ala intisabi fatratul ɗawila, shine rashin samun dama ɗa namiji ya samu dogon zango a wajen iyalinsa yana kusantar juna. Sai na huɗu, intisabul udwi zakari, wato ya zamanto cewa matsalar ya samu wata matsala ta azzakarinsa, ya ga yana ƙanƙancewa, ko kuma in ya yi fitsari ko bayan gida ya ga wani farin ruwa na biyo baya, to shi ma alama ce da take nuna cewa mutum yana ɗauke da wannan sanyi. Kaga kuma wannan matsalar ta ci gaba, yana ƙanƙancewa, yana ƙanƙancewa haka, duna wujudu ayi athar, ba tare da ya samu wata alama ta cewa yana da wata matsala ba ta wannan. Na'am. Sai abin da ya shafi wannan, kaifa ta'amulu ma'al burud jinsi inda rijal, ta yaya za ka yi mu'amala tare da wanda yake tare da wannan matsala ta sanyi? In wajadtu an zawjika yu'ani min burud jinsi, idan an samu cewa namiji yana ɗauke da wannan matsala, fa hunaka ba'dul khutuwati, akwai wasu tsare-tsare allati yajibu alayka tibaiha, wanda ya zama tilas ka bi su. Na farko, tahaddasi ma'ahu bi usulubin hadi'in wa basitin. Kayi, in mace ce ta zauna da mijinta su yi magana ta fahimta. In kuma namiji ne bai ke samun wannan matsala da iyalinsa tana da wannan matsala, to shi ma ya zauna da ita su yi magana ta fahimta. Wa waddahi lahu, ka masa bayani annaka wa zawjatu, annaki zawjati, ke matata ce ko kuma kai mijina ne. Ka masa bayani na fahimta ko ki masa bayani na fahimta. Wa talazzulu tajannubuhu, domin menene? A samu samun sauƙi akan abin da ya shafi wannan matsala. Walakin hunaka mushkilatun, sai dai akwai wata matsala, yajibu al-bahs an halliha, ya zama tilas a samu a warware ta. Na biyu, la tadaqi alaihi ma na'ai anhu bit ta'kid, kada ya zamanto cewa mutum ya ɓoye abu a cikin zuciyarsa. Lan yastajiba li hadisika, hakan ba zai iya faruwa da menene zancen ka ba min mar'atul ula, amma ta a marra ula, a farko kan lamari. Kai zamanto ka ta kunci ga kuma matsala ta da kai. Wa rubbama yunkiru wujudu mushkilati min asasi, sau da yawa wani lokacin mutum zai inkari a farkon matsala, ya ce shi baya da wannan matsala ta sanyi, kuma da yawan maza suna samun wannan matsala, amma sai ga mutum ya ce shi lafiyarsa ƙalau. Walakin kullu ma alayka, sai duk abin da yake tattare da kai, fa'alahu, aikata shi, huwa tahaddusu an min hin ila akhar al'amru bidun qatqati. Wato ya zama tilas kana samun wata matsala ka samu wanda ya san abu, bi ma'ana fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kai bayani ni abu kaza, abu kaza, ka je ahalin abun kai bayani, sai a ɗora ka akan abin da ya kamata, ko a baka shawara ko kuma a haɗa maka shawarar da magani. Sannan ku in kunta tash'irina an sabab, idan ka kasance kana jin wasu alamomi daga a jikinka, kad yakunu tutur aw ijhada aw qalqu hawl takhfifu anhu aw taqri anhu safar al-istira. Ma'ana idan kana jin wasu alamomi da muka yi bayani a baya, to ya zama tilas ka yi ƙoƙari ka je asibiti A maka bayani, a tabbatar maka da abin da ke damunka. Sai na huɗu, in wajadta anna kullu mahawalatika, idan hakan ka samu wannan, ka yi ƙoƙari fi ilajil amr, ka warkar da wannan al'amarin, tafashilu iqtira alaihi zahab dabib muqtas, ma'ana ka gaggawa ka je asibiti ka samu likita da ya ƙware a wannan fannin ya maka bayani. Hatta na Islamic shi ma ka sai ina za ka je ka nemi magani, domin magani kawai ana yin magani ne, ba ka ce mutum ba, domin shi magani wani lokaci ana ba da magani cuta daban, magani daban. Akhiran, a ƙarshe, hal burujin si yusibu rajula faqat, shin sanyi yana shafa iya namiji ne kaɗai? Bitta'kid, tilas, fala, a'a, falburud jinsi, shi sanyi, yusibun nisa'i aidan, yana shafar mata kuma, binisbatin kabira, a girman lamari, wa huwa ma satanahaddasa anhu fi maratin muqabila. Insha Allah sati mai zuwa za mu yi bayani akan abin da ya shafi matsalolin sanyi. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Wannan ma kawo ƙarshen darasinmu na da yake bayani akan sanyi akan yan uwa maza. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta ɗaya daga cikin wannan lambobi masu albarka, wato 08038957488, ko kuma ku tuntuɓi mu ta WhatsApp number 09062176153. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.